Shugaban ƙasa na tattalin rayuwa da ake ce ma Guri Vi Mayor, domin kuma tabbatar da ƙoshin lahiya, yaƙi da yaɗuwar wannan cuta, take zagaye cikin sassan jihohin ƙasar nan tamu domin kira ga al'umma da a hito da ɗaukan matakai na yaƙi da wannan cuta ta COVID-19 a daidai lokacin da ake kamfe na gwaji na masu ɗauke da wannan cuta ta sida. Magatakardan gwamnan jihar Tawa Ibrahim Miko tare da babbar tawagar da ke dawa mishi baya, hukumomi na barika da na gargajiya sun ka kasance a gidan likita nan na Maɓoya Amare nan Tawa. A lokacin da ya ɗau magana, magatakarda na gwamnan jihar Tawa Ibrahim Miko, da sunan shi da sunan al'umma jihar Tawa duka, ya kai gode shi ta musamman ga uwar gidan shugaban ƙasa, shugaban wannan ƙungiya mai kula da tattalin rayuwa da ake ce ma Guri V Mayor, irin jan ƙoƙarin da take yi tare da jami'an kiwon lahiya. Babban wakilin ƙungiyar nan ta Guri V Mayor ya ba magatakardan gwamnan jihar ta wannan taimakon, kuma inda zai hannun ta shiga inda ya kamata. Abinci akwai mana 50 na shinkafa, kuma kowane ya samu mana shinkafa da bido guda na mai litar 5 da maka, sukari da kwali biyu na madara. Sai dai mu shaida muku da cewa babban wakilin wannan ƙungiya ta uwar gidan shugaban ƙasa Aisata Isu da ake cema Guri Mayor ya kai godiyar shi ga babban jakadan ƙasar China da ke nan ƙasar Niger da ma'aikatan kiwon lahiya na jihar Tawa duka gaba ɗaya waɗanda sun ka tallawa sun ka kama an kai wannan gwaji na masu ɗauke da ciwon ƙanjamau ko kuma mu ce sida kyauta. Sati guda an kai ana yin shi daga ranakun 18 zuwa 24 ga watan Januwari nan da muke ciki na shekara 2020.
A jihar Tattawa har wa yau mu sanar da ku cewa ministan da yake kula da horar da matasa ayyukan hannu da kuma sana'a, cewa da Abdu Mato, ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa da kuma makarantu. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Isaka da kuma Lawali Sinni.
Ziyara ta farko ta kai mai girma minista mai kula da ilimin ayyukan hannu Abdu Mato a babban cibiyar ma'aikata ta jiha mai kula da bunƙasar da aikin hannu wadda an ka gina tun shekara 2005 da wurin da ke ɗaukan mutum wajen kimanin 1594 masu ayyukan hannu iri-iri kamar su gyaran motoci, aikin katako da sauransu. A can makarantar lise ta koyon ilimin aikin hannu, mai girma minista Abdu Mato ya ziyarci ma'aikata inda ake koyon ayyukan gyaran wuta. Minista tare da muhimmiyar tawagar da ke dawa mishi baya sun isa a makarantar nan mai zaman kanta wadda ake koyon karatun aikin likita da sabon kolejin nan wadda da ake koyon ilimin aikin hannu da kuma abokan hulɗa na ofishin minista sun ka gina ta. Ya ziyarci makarantar nan ta JEZ da wuraren da ake ba da horo da ake ce sai koyon ayyukan hannu ga jama'a, musamman ma matasa. Duk inda ya ziyarta, mai girma minista yana ganin yadda ake kula da sha'anin musamman ɗaukan matakai game da wannan alloba ta coronavirus. Abdu Matu ya kai gaisuwar ban girma ta shugaban ƙasa, bugu da ƙari da gwamnatinsa. Ya je ne don a ƙara musu ƙarfin gwiwa, musamman saboda su ci gaba da kulawa da aikin nasu, ƙoƙarin da ma'aikatan suke yi dare da rana na bunƙasar da sha'anin waɗannan ayyuka nasu game da kokuwa da wannan alloba.
Burin da muke neman mu cimma, lalle mun ci mishi. Tunda wagga hitawa da muka yi dama dan mu gani cikin irin wani hali ne mutane suke nan suna aiki, musamman ma service waɗanda suke kalkashin mu, kuma da center na formation personnel wanda su ma suke kalkashin mu. Dangance da wannan yanayi da ake ciki na coronavirus, shine muka hito mu gani lalle mutane suna aiki da matakan da gwamnati ya ce a riƙa ɗauka dangance da kiyaye wannan cuta koko. To alhamdulillahi, duk inda dai muka zagaya gaskiya mun ga duka mutane suna nan suna aiki da abubuwan da gwamnati ya ce, musamman ma wannan abu da ake wanke hannu da sabuli da ruwa da sabuli wanda ake al'aza a bakin lakwaloli ko bakin sarushi sarushi, duk mun iske shi a ko'ina. Kuma duk inda ke da kwai ɗalibanmu mun iske su tubarkalla suna ɗauke da wannan In ba abu da ake ce ma bavette na kariya wannan cuta ta coronavirus. Abu dama dan mu ga duk dispositif da aka aza na formation professionnel eske yana nan yana aikin shi yanda ya kamata. To lalle ko duka dispositif da aka al'aza don duka alhamdulillah shi ma sai mu ce komi yana tahiya daidai. Da sunan gwamnati don muna kai tsaye ya mu ga duka waɗannan partenaire da suke kakkama mu don su ga formation professionnel ta bunƙasa a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Minista Abdu Mato a cikin farin ciki da murna da girmamawa ya ce alhamdulillahi, yana ƙara kan gode shi da jinjina ga aminan arziki waɗanda ke saka duk wani ƙoƙarin su don ganin an ƙara bunƙasar da ilimin ayyuka hannu cikin wannan jiha tamu ta Tawa da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Kamar ƙungiyoyi masu kawo gudunmuwar su ko da yaushe su GIZ da kuma ƙungiyar nan da ake ce ma FOPFA. A cikin wannan ziyara ta minista mai kula da ayyukan hannu na ƙasar nan tamu Abdu Mato yana tare da rakiyar magatakardan gwamnan jihar Tawa da magatakarda na majalisar shawara da manyan ma'aikata na ƙarƙashin ofishin ministan nashi, hukumomi na bariki da na gargajiya.
Daga Tawa sai mu gangaro zuwa jihar Dosso, inda magatakarda na fadar gwamnan jihar Dosso ya ɗauki wata tawaga inda suka isa a yankin wato gundumar Gaya. A can sun gudanar da wani zagaye na wayar da kan al'umma akan matsalolin annobar nan ta cutar coronavirus da kuma ire-iren matakan da gwamnati ta gindaya wa jama'a domin a yi amfani da su don kariya don ƙoshin lafiyar al'umma a duk faɗin ƙasa baki ɗaya. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da abokan aikinmu suka aiko mana daga Doso.
Yau COVID shekara guda da ya shigo Nijar. Kuma kowa yana yin aiki daidai gwargwado, muna fatan Allah ya kiyaye muna da wanga ciwon. Shi COVID da gaskiya ciwo ne Allah ya kawo muna, kuma akwai shi. Babu gardama. COVID akwai shi, kuma kuna gani illolin da yake kawo muna, to wata rana har da rishin rai. A wani lokaci sai kamar ya tafi. Mu ma sai muka ƙyale aikin ma sai muka ce kai ya tafi. To gaskiya yanzu a yau COVID ya dawo. COVID ya dawo ga wanda ya yi na warin ma da muka yi fuskanta. Na yau wanda muke ciki gaskiya ya yi na da na warin wanda muka samu. Saboda shi ne muka ce Gaya ya kamata mu zo mu gani, mu zo mu ga member in comité na gestion COVID, mu zo mu ga kuma leader religieux, mu ga maire, mu ga duka mutane al'umma da ya kamata. Kuma dan shi ne muka ce kowane group a samu mutum guda ko mutum biyu a kira su. Mu yi hira da su, mu gani ya ne suke ciki. To gaskiya alhamdulillah, department duka mun tafi. Kenan ga ta kowane department zama exposé, tunda akwai mutane na wani wata ƙasa da suke shigowa. Duk wanda zai shigo Nijar ana a yi kuma in ba a yi kuma akwai lokacin da dole ma sai ka yi. Domin so mutane su gane su amince su yi, kayan ta zama musu dole su yi. Su yi saboda su kiyaye ma kansu. Su yi saboda su kiyaye ma 'yan uwansu. Yau muna nan ga muna zazzame duka. Ba a sani waye a da COVID, wani ne bai da tank ba a yi test ba. Tana a nan ina, tana wani kenan ne muku magana ina da COVID in ba a yi test ba. Don shi ne ya kamata mutane su gane. Ba dan ka zan kai ka ce kai baka da ba, to in baka da, shi baka da. To tana wa makwabcinka yana da.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan ya tabbatar mana da ƙoshin lafiya da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe. Nana Zainabu Amadu za ta kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran, ni kuma a nan da ke fata alheri da ku. Assalamu alaikum.